إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فليتفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
بارك الله.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 24 ga watan Jumadal Akhir, hijira ta 1445, daidai yake da 7 ga watan 1 shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 211, 211 a cikin karatunmu da muke yi na Aljami'u Sahih na al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Muna cikin kitabu taqsir sala. Yau za mu tashi babi na 13, babul jam'i fi safar bain al-maghribi wal isha. Dan uwa Malam Ismail ya gamu da dan hadari, shi yasa ya jinkiri. Wani mutum ya zo ya buga ma motarsa ya ji ciwo, sun tafi da shi asibiti. Ina roƙon Allah ya tsagaita, Allah ya takaita, kuma Allah ya sa ya zamanto kafara, Allah ya amintar da mu baki ɗaya. Bismillah ar-rahman.
باب الجمع في السفر بين المغرب والعشاء.
Na'am, ya ce babul jam'i fi safari bainal maghribi wal isha, babul jam'i tsakanin salloli a halin tafiya tsakanin sallan magariba da isha. Wannan Imam al-Bukhari ya sashi a cikin kitabu taqsir sala saboda nau'i ne na kasaru. Can yayi kasarun sallah daga raka'a 4 zuwa raka'a 2, ko da shi aka fara duk hadisan da kuma adab ɗinta da ko za a yi nafila ko ba za a yi nafila ba. To yanzu sai ya zo da yanzu kuma zai kawo matsala da take da alaƙa da ƙasarun sallah, amma ba ƙasarun wato tsawon sallah ɗin ba, ba taƙaita yawan raka'o'in sallar ba. Wannan ƙasaru ce akan lokacin sallah, dan nau'i ne na ƙasaru, tunda sallah kowace za a yi ta a lokacinta. To idan aka haɗa sallah biyu aka yi su a lokaci ɗaya, an yi ƙasaru ko ba ya ƙasaru ba? An taƙaita ta. To shine yanzu zai kawo a hadisai da suka nuna wannan a cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya tabbata daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال حدثنا علي بن عبد الله.
Na'am, Ali ibn Abdullah al-Madini.
قال حدثنا سفيان.
Sufyan shine ibn Uyayna.
قال سمعت الزهري.
Yace Naji az-Zuhri Muhammad ibn Muslim daga Salim ibn Abdullah.
عن سالم. عن أبيه.
Daga babansa Abdullah Ibn Umar.
قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين المغرب والعشاء إذا جد به السير.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana haɗawa tsakanin sallar magriba da sallar isha idan tafiya ta gaggauta a gare shi, wato idan ya zamanto yana gaggawar riskar wani abu, shine jadda bi sayr, wato tafiya ta zamanto ta ƙarfafa ta gaggauta a gare shi, to yana yin jam'i tsakanin salloli. Na'am.
وقال إبراهيم بن طهمان.
Ibrahim ibn Tahman ya faɗa a cikin hadisinsa, wannan mu'allaq ne, Imam al-Baihaqi ya kawo shi da isnadinsa sadajje, amma Imam al-Bukhari ya ambace shi nan da sigar ta'liqi, ya allaka shi, shine ya shafe farkon isnadin. Na'am.
عن الحسين المعلم.
Daga Al-Husayn ibn Zakwan al-Muallim.
عن يحيى بن أبي كثير عن عكرمة عن ابن عباس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة الظهر والعصر.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana haɗawa tsakanin sallar azhar da sallar la'asar.
إذا كان على ظهر سير.
In ya kasance akan doron tafiya, wato ba ya zauna a masauki ba, in yana tafiya akan doron tafiya.
ويجمع بين المغرب والعشاء.
Kuma yana haɗa tsakanin magariba da isha.
نعم.
Na'am.
وعن حسين.
Kuma dai daga Hussein, shine Hussein ibn Zakwan al-Muallim.
عن يحيى بن أبي كثير.
Daga Yahya ibn Abi Kathir.
عن حفص.
Daga Hafsin.
عن عبيد الله بن أنس.
To wannan kuskure ne, wannan a dama an yi tambihi, tahrif ne a cikin nushar.
Na'am.
An Husayn ibn Ubaidillah ibn Anas.
To an Hussein.
Eh, an afwan, an Hafs ibn Ubaidillah ibn Anas.
An Hafs. Na'am.
Ba Hafs ba.
Ba Hafs.
Haka yake a taku nushar.
Eh.
A wata nushar an Hafs an Ubaidillah ibn Anas.
Na'am. Shine anan wannan nusa.
Shine a taku nushar.
Eh, ƙwarai.
Haka nan ma a nushar Sibt ibn al-Ajami ta at-Talqi, ita ma haka ta zo.
Na'am.
Haka ta Irshadu al-Qastallani ta zo daidai an Hafs ibn Ubaidillah ibn Anas. Wanda suka ce an Hafs an Ubaidillah ibn Anas kuskure suke.
To.
Dan shi Hafs ya yi riwaya daga kakansa, amma ba shi da, amma mahaifinsa ba shi da riwaya. Ubaidillah ibn Anas jikan Anas ne. Saboda haka Hafs ibn Ubaidillah ibn, kun ga inda ake kuskure a cikin riwayar hadisi. Yan sai a ce Ubaidillah ibn Anas, ai ba a san shi da riwaya ba in aka ce an Ubaidillah ibn Anas, bainama kuwa ibn Ubaidillah ibn Anas. Na'am.
عن أنس بن مالك.
Daga Anas ibn Malik.
كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة المغرب والعشاء في السفر.
Annabi sallallahu alaihi wasallam
نعم. وتابعه علي بن المبارك.
Ali ibn Mubarak al-Hinna'i.
وحرب.
Da Harb shine Ibn Shaddad al-Yashkuri.
عن يحيى.
Daga Yahya ibn Abi Kathir.
عن حفص.
Daga Hafsin.
عن أنس.
An Anas, daga Anas.
جمع النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi alasa riwayar yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jam'i ba da sigar kana ba. Wannan a cikin sharhin al-Qastallani wajen Yahya ɗin nan da yake a cikin isnadin sai yace Ibnu Sa'id al-Qattan. To zamiyar alƙalami ce wannan. Ibn Abi Kathir ne, Yahya ibn Abi Kathir, kamar yadda yake a cikin isnadin, kuma haka Hafiz al-Hafiz Ibn Hajar yayi ishara gare shi. Kuma al-Qastallani yana yawan naƙali daga Fathul Bari, amma a nan wajen sai ya kuce masa, sai zamiyar alƙalami ya ce Yahya al-Qattan, wanda yake ba al-Qattan bane, Ibn Abi Kathir ne. Shi Yahya al-Qattan ai tabakarsa tana bayan ta Yahya ibn Abi Kathir, yana tabakar almajiran Yahya ibn Abi Kathir. Na'am, wannan Imam al-Bukhari ya kawo waɗannan hadisai guda uku domin ya yi tambihi, domin ya nuna akan cewar wato jam'i wajen sallah guda biyu da lokacin su yayi tarayya, sallan da lokutan su suka yi tarayya su ne azhar da la'asar, sun yi tarayya a ƙarshen lokaci, kowannen su lokacin su yana fita da faɗuwar rana. Haka zalika maghrib da isha sun yi tarayya a ƙarshen lokaci, kowannen su lokacin su yana fita na laruri da hudowar alfijir. Saboda haka yayin da suka yi ishtiraki a lokaci ana jam'i tsakanin su. Ba a jam'i tsakanin sallar asuba da wata sallah, la da isha wala da azhar, kamar yadda ba a jam'i tsakanin la'asar da magariba. Jam'in kawai da aka yi waɗanda suke da ishtira da tarayya a cikin lokaci. To Imam Bukhari ya kawo hadisai guda uku. Hadisi na farko hadisin Abdullahi bin Umar.
Yana doron bayan tafiya. Kaga idza jadda bihi sayr, idan yana gaggawa wajen tafiya, wato idan tafiya yake babu wani abu da yake damunsa da yake gaggawar ya je ya riske shi, wato mafhumin wannan ba za a yi jam'i ba, ko ba haka ba? Haka zalika faɗin Ibn Abbas da ya ce ala zahari sairin, idan yana kan doron bayan tafiya, wato kenan idan mutum matafiyi ne amma ya yi zango ya zauna a waje ba akan doron bayan tafiya ba, mafhuminsa ba za a yi jam'i ba. Amma hadisin Anas sai ya zo da sigar mutlaka, ya sake shi babu kaidi, cewa kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jam'i yayin da ya yi tafiya ba tare da ƙayyadewa da wani hali ba. To Imam al-Bukhari yayi ishara da wannan akan cewar shi wannan shine rukunsa, babu wani kaidi akan jam'i tsakanin sallah. Saboda wannan ba za a ɗauke shi ba a babin mutlaq wal muqayyad, za a ɗauke shi ne akan tansisu ala ba'd afradil am. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jam'i a wannan hali cewa yayin da yake gaggawa, yayi jam'i yayin da yake doron bayan tafiya, kuma yayi jam'i ba tare da an ƙayyade da wani hali ba. Saboda haka waɗancan halaye guda biyu an ambace su ne saboda sun faru, amma ba su nuna su ne kaɗai halin da ake jam'i ba. Saboda haka sai ya tafi akan jam'i ana yin su tsakanin sallolin nan mutlaqan ba tare da kaidi ba, wanda kuma wannan shine mazhabar mafiya yawan malamai. Ibn Hajar ya ambace su akan cewa da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai a duk mazhabar su kenan. Daga cikin fuqaha'u kuma akwai Imamu Thauri, Sufyan Thauri da Imamu Shafi'i da Ahmad da Ishaq da Ashhab daga malaman Malikiya. Bal gaskiya ma shine ma mashhurin mazhabar Malik, kamar yanda Khalil ya tahqiqin sa a cikin sharhin Muktasar At-Tawdih, cewar mutum za ana yin jam'i tsakanin salloli sawa'un tafiya ta gaggauta ga mutum ko bata gaggauta ga mutum, sawa'un yana kan doron bayan tafiya ko yana wannan shi ne mashhur mazhaba kamar yadda ce bal a mazhabar Malik ma abin da Khalil ya tafi a kai cewa tafiya ko bata kai ta ƙasar ba, idan kai tafiya za ka iya yin jam'i tsakanin azahar da la'asar. Saboda haka ko da ba za ka yi ƙasar ba, za ka iya jam'i tsakanin azahar da la'asar. Saboda haka wannan shine mazhabar jumhurin malamai dangane da jam'in sallah a halin tafiya. Kusan jamahirin su haka suka ce za a yi tafiya kowace irin nau'i ne na tafiya, sawa'un kana zaune a halin tafiyar kayi zango, kamar yadda ya zo a hadisin Tabuk wanda Imam Malik ya ruwaito kuma Muslim ya ruwaito shi, cewa a hadisin Mu'ad cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiyarsa Tabuk ya kasance yana jam'i tsakanin azhar da la'asar da magariba da isha. Wata ran sai ya jinkirta sallah har sai ya fito ya sallaci azhar da la'asar, sannan ya shiga, sannan ya fito ya yi sallar magariba da isha. Sai Imamu Shafi'i ya ce kun ga wannan zahiri ne akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zango ne a lokacin, tunda ya ce fadakhala thumma fa kharaja, fadakhala thumma kharaja thumma dakhala, ya shiga sannan ya fito. Kaga kenan a tsaye yake a wajen, yayi zango, kuma haka al'amarin yake. Don haka wannan shahid ne akan cewar ana yin wannan jam'i tsakanin salloli. Kuma ba a ƙayyade da kan cewar sai wato yayin da tafiya ta gaggawa a gare shi ba ne sannan yayi sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗansu mutane sun ce wannan tu abin da suka tafi a kai kenan, sai dai idza jadda bihi sayr, idan tafiya ta zamanto ta tsananta a gare shi yana gaggawar riskar wani abu, kamar yadda yake riwaya a mazhabar Imam Malik. Waɗansu daga cikin malamai ma sun yi inkarin jam'i mutlaqan, suka ce ba a jam'i tsakanin salloli sai a Arafa da Muzdalifa. A Arafa a yi jam'i tsakanin azahar da la'asar, jam'u taqdim, wato a yi a farkon lokacin. A Muzdalifa a yi tsakanin magriba da isha, jam'u ta'khir, a ƙarshen lokacin, a farkon lokacin sallar tare da sallar isha. To wannan asali ne na yin jam'i. To waɗansu sai suka ce wannan ne kaɗai halin da za a yi jam'i, tunda sallah lokutanta wato sanannu ne. To ya za su yi da waɗannan hadisai? Sai suka ce waɗannan hadisai za mu ɗauke su akan aljam'u suri. Menene jam'u suri? Wato a jinkirta sallar farko Kamar sallah azhar, sai a jinkirta ta sai gab da fitan lokacinta, sai a yi sallata tare da sallar la'asar, yadda ana gama sallar azhar la'asar ta shigo, sai a yi sallar la'asar. Haka ma isha, sai a jinkirta ta har sai gab da shafaƙi zai fito, sai a sallace ta. Yadda shafaƙi na ɓacewa sai a sallaci isha. Wannan shine ake ce ma jam'u suri. To yanzu ya ilahi, sai malamai suka ce musu yanzu ana maganar ruksa, shi jam'in nan fa ruksa ce, yanzu a ce wannan ruksa ce? Malamai ma za su gane lokacin da ƙarshen lokacin azahar zai shiga, farkon lokacin la'asar zai shiga, za su iya gane wannan? Ko da agogo yanzu da ake wannan ba sai ka samu rigingimu ba, a ce a'a, ai lokacin da ka yi sallar azahar ɗin da ka gama la'asar bata shigo ba, saboda haka dan me kai jam'i, sai a ɓata maka sallah. To saboda haka tun da ya tabbata ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jam'u taqdim a Arafa, tunda a Arafa wannan bil ijma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci azhar da la'asar tare a lokacin sallah azhar. A Muzdalifa ya sallaci magariba da isha a lokacin sallar isha. Saboda haka kaga kamar wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya assasa mana jam'u taqdim da jam'u ta'khir. Saboda haka kowanne kai ya halatta. Akwai tafsili a cikin mazhaba na yanda wanda aka fi so a yi. Akwai lokacin da aka fi so a yi jam'u taqdim, akwai lokacin da aka fi so a yi jam'u ta'khir. Idan mutum kana kan tafiya, lokacin sallah to an fi so ka jam'u ta'khir, sallar azhar sai la'asar ta yi. Amma in kana zaune ka yi zango, sannan kai azama za ka tashi ka tafi, azahar ta yi, to kai sallar azahar, kai sallar la'asar, kai jam'u taqdim, sannan sai ka hau kai tafiya. To wannan amma shi ma ba wai kan cewa in ka akasa bai yi ba, a'a, babun afdaliya ne, an fi son sa haka. To wannan yana ɗaya daga cikin sauƙi da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo a cikin shari'a, kuma wannan ɗaya daga cikin sabubban jam'i ne. Jam'i ana yin sa a wurare guda bakwai. Ana yin sa a wurare guda bakwai. Guda shida mazhabar Malik ta tafi a kai, a na bakwai ɗin suka yi saɓani. Wuri na farko shine tafiya, kamar yadda muka yi yanzu a nan wajen. Wuri na biyu shine ruwan sama. In aka yi ruwan sama, amma shi ya keɓanta da magariba da isha, banda azahar da la'asar. Saɓanin Shafi'iyya, su sun ce hatta azahar da la'asar za a yi jam'i tsakanin su in aka yi ruwa. Kun ga sababi na biyu kenan ko, ruwan sama. Sababi na uku, taɓo in ya haɗu da duhu, ya zamanto an yi ruwa, caɓi ya kasance ko ina, ko kuma ƙasa ce wadda take mai taɓo wadda mutane za su rinka zamewa, kuma ga duhu. Saboda haka banda azahar da la'asar kenan za a yi jam'in magariba da isha. Na uku rashin, na huɗu rashin lafiya. Rashin lafiya, idan mutum yana ba shi da lafiya zai iya jam'i tsakanin azahar da la'asar. Waɗansu suka tafi akan cewa mutlaƙan, wanda yake yafi ƙarfi saboda ruksa ce, kowane irin rashin lafiya ne. Waɗansu kuma suka ce a'a, sai idan mutum yana jin tsoron kan cewa zai suma, ko kuma yana jin tsoron in ya jinkirta sallar har lokacin sallar ta biyu ta zo, wato zazzaɓi zai rufe shi, irin zazzaɓin nan ne wanda yake zuwa lokaci lokaci, ko kuma yana jin tsoron cewa in ya jinkirta sallar har lokaci na biyu jiri zai ɗauke shi, yanda in ya tashi sallah zai faɗi. To suka ce a lokacin ne kawai zai yi jam'i. To amma waɗansu malamai suka ce mutlaƙan kuma wannan ya fi kusa da ruksa. Na biyar shi ne na shida. To wannan sun yi ittifaki a kansu. To na bakwai shine halin tsoro. Da yawa daga cikin malamai, hatta a mazhabar Malik, sun ce in ana jin tsoro, ana cikin razani, za a iya yin jam'i tsakanin salloli. Za a iya yin jam'i tsakanin salloli. To ma mun shiga cikin irin wannan, kamar lokacin corona, ai an yi rinka yin jam'i, an rinka yin jam'i tsakanin azahar da la'asar da kuma tsakanin maghrib da isha, saboda wahalar gudun yawan shiga da fita da cakuduwa. To hali na takwas shine wanda ba su faɗa ba, wanda da yawa akwai daga cikin malamai wanda suka tafi a kai, shine za a iya yin jam'i a wato koda babu wani sababi, domin gudun shiga cikin takura In an shiga cikin wani abu wanda yake uzuri ne na a samun sauƙin mashakkar a shiga a sake fitowa, in dai ba a mayar da shi al'ada ba, in dai ba a mayar da shi al'ada ba. To shine kamar jiya fatawar da muka yi, wani wanda masu aji da malamar su tace musu sai su rinka hada azahar da la'asar. To haka wannan shi in yi haka zai zamanto al'ada, tunda duk kowane darasi za ta yi a nan lokacin sallar la'asar za a sanya shi ya jami'i. Kaga in aka sanya shi wannan ya mayar da shi ya zamanto al'ada, wanda shine malamai suka yi nassi akan cewar yayin da mutum yayi jam'i yayi riko da hadisin Ibn Abbas cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jam'i ba tare da tafiya ba, ba tare da ruwan sama ba, ba tare da kuma tsoro ba. Suka ce yaya aka yi haka? Yace yana so wato kada ya takura ma al'ummar sani. To suka ce ai aiki da wannan da sharaɗin kar a mayar da abin ya zamanto al'ada. Wato kamar wani abu ya bujuro ma mutum, buƙata ta sa akwai mashakka, akwai wahala akan ai sallah sannan a rabu sannan a sake dawowa ai sallah, babu laifi za a iya haɗa sallar in bai zamanto al'ada ba. Wannan hali na takwas kenan da ake yin jam'i. To wannan hadisan mun karanta su guda uku saboda ai tambayi wannan muradin Bukhari. Akwai daga cikin malamai da suka ce hadisin da ya sake shi babu kaidi, shi wannan hadisin za a kayyade shi da hadisin da ya to in ba aka ce za a yi haka, to ya zama to an ɗauke shi a babin da ba shi ne babinsa ba. To shi yasa Imam Bukhari ya yi ishara gare shi. To mu karanta wannan babin na ƙarshe sai mu tsaya saboda mun yi a baƙi da za su yi bayani. A kawo kujerar nan. To na'am.
باب هل يؤذن أو يقيم إذا جمع بين المغرب والعشاء.
Babi ya ce shin za a yi zai yi kiran sallah ko zai yi iqama idan ya jini tsakanin maghrib da isha?
قال حدثنا أبو اليمان.
Na'am, Abul Yaman Al-Hakam ibn Nafi' Al-Bahrani.
قال أخبرنا شعيب.
Yace Shu'aib shine ibn Abi Hamza.
عن الزهري.
Da Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim.
قال أخبرني سالم.
Yace mun karanta hadisi a gaban Salim shine ibn Abdullah Ibn Umar.
عن عبد الله بن عمر قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أعجله السير في السفر يؤخر صلاة المغرب حتى يجمع بينها وبين العشاء.
Daga Abdullah Ibn Umar ya ce Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan tafiya ta yi gaggawa a gare shi a halin tafiya yana jinkirta sallar magariba har ya hada tsakaninta da sallar isha.
قال سالم.
Salim ya ce
وكان عبد الله يفعله إذا عاجله السير.
Haka nan ma Abdullahi, wato mahaifinsa kenan, kun ga uba ya kira sunan mahaifinsa, ba za a ce ya rashin kunya ba. Abdullahi ya kasance yana aikata haka.
إذا عاجله السير.
Idza a'jalahu sayr, idan tafiya ta yi gaggawa a gare shi. Amma wannan ai kaga yana ba da labari ne, ba wai a gaban sa ne ya kira shi Abdullahi din ba. Wannan bai nuna kan cewa zaka kira mahaifinka da sunansa kana muhataba da shi ba. A sai ka girmama shi, ka ce mahaifi ko ka ce baba ko abba ko makamancin wannan. Amma dan zaka ba da labari ka faɗi sunansa, to wannan babu laifi, musamman in a makanin ilimi ne. Na'am.
ويقيم المغرب فيصليها ثلاثا ثم يسلم ثم قلما يلبث.
Sannan lokaci kaɗan ne yake saurarawa.
حتى يقيم العشاء.
Har sai ya tsayar da har sai an ta wato ya tayar da sallar isha.
فيصليها ركعتين.
Sai ya sallace ta raka'a biyu.
ثم يسلم.
Sannan ya sallama.
ولا يسبح بينها بركعة.
Bainahuma.
بينهما.
Eh.
بينها
A taku a wata nusar wala yusallimu wala yusabbihu bainaha wajen yuniniya. To me yasa kai baka karanta ta ba sai kai ka turo mu? Duk wanda ba zai fito da abin nan bai daina ɗaukan yuniniya. A yuniniya ma fa yusalliha.
Aha. Wala yusabbihu bainaha Bainahuma fi nusa, akwai sabanin nusa.
بركعة. نعم.
Eh, na'am.
ولا بعد العشاء.
Baya yin nafila tsakanin su sallolin biyu, tsakanin magariba da isha, da raka'a.
بسجدة.
Wala ba'da al-isha, wala kuma yayi sallah bayan sallar isha da wato sujada, bai ma'ana da raka'a, da sujada tare da raka'a ta.
حتى يقوم من جوف الليل.
Har sai ya tsaya a tsakar dare, wato ya qiyamul layl.
قال حدثنا إسحاق.
Ishaq shine Ibn Rahuya.
قال حدثنا عبد الصمد.
Abdus Samad shine Ibn Abdul Warith At-Tannuri.
قال أخبرنا حرب.
Yace akhbarana ne anaka mu ata muhaddathana.
أخبرنا.
To حدثنا حرب، حرب ابن شداد، نعم.
قال أخبرنا يحيى. قال حدثني حفص ابن عبيد الله بن أنس أن أنسا حدثه.
Cewa Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya gaya masa.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين هاتين الصلاتين في السفر.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana haɗawa tsakanin waɗannan salloli guda biyu a halin tafiya.
يعني المغرب والعشاء.
Yana nufin al-maghrib wal isha. To kun ji wannan babin shine idan aka tashi za a yi sallar magriba da isha ko azhar da la'asar, yayin da ake jam'i tsakanin salloli, za a yi kiran sallah ne da iqama ko yaya za a yi? To wannan hadisan da suka nuna ba su fito a bayyane sun bayyana haka ba, illa abin da za a ɗauka na kan cewa yana yin sallar, kuma an san daga sunnar sallah ana yin a kiran sallah ana iqama. Kuma inda ya ce a cikin hadisin Ibn Umar ya ce wa yuqimul maghrib, ya tayar da magariba. To kuma an san sunnar tayar da sallar magariba a kiran sallah sannan a yi iqama. Haka zalika sunnar tsayar da, ya ce kuma wa yuqimul isha, ya tsayar da sallah, ya tayar da sallar isha, tayarwa a kiran sallah a yi iqama. To saboda haka ya zama to kenan shine asali. To amma hadisin Jabir radiyallahu anhu na bayanin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Muslim ya nuna kan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sallan magriba da isha a Muzdalifa ya ce bi adhanin wahidin wa iqamatayn, da kiran sallah ɗaya shine wanda aka yi a farko kafin magriba, wa iqamatayn da iqama biyu, iqama ga sallar magriba da iqama ga sallar isha. Saboda haka wannan sai ya bayyana, kuma sai a istishabin wannan hukuncin wajen azhar da la'asar ma, wajen azhar da la'asar. A mazhabar Malik rahmatullahi alaihi, yayin da ake yin jam'i tsakanin maghrib da isha, ana yi ne da kiran sallah biyu da iqama biyu. Sai dai kiran sallar na sallar isha a cikin masallaci ake yi, ba a ɗaukaka murya, saboda ya tafi akan asali na kan cewar dukkan sallah sunna ce a yi mata kiran sallah, sunna ce a yi mata iqama. To amma tun daga ga nasi na fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam na hadisin Jabir, wannan shine mafi rinjaye, sai a yi istishabin sa ya zamanto sunnar idan za a yi kiran, idan za aka tashi haɗa sallar in jam'i za a yi, wato wannan idan duk matafiyan za su yi jam'i kenan, sai a yi kiran sallah sannan a yi iqama, sannan a yi iqama a yi ɗaya sallah. Idan kuwa mutum shi shi kaɗai ne, to idan mutum shi shi kaɗai ne fa sai ya iqama kawai, ba zai kiran sallah ba. Ga hadisin Abu Sa'id cewa idan mutum yana cikin fili sai ya kiran sallah, dukkan wani dutse da dukkan wani tubali da dukkan wani mutum da aljan za su amsa kiran sallarsa. Sannan idan ya yi sallar a cikin wannan hali sai ya zama to kamar sallah 50 ya yi. Saboda haka sai in mutum shi shi kaɗai ne, sai ya tsaya ya wannan sallar. Sai dai sai a kula, ba kamar a da ba da ake cikin aminci, za ka tsaya a kan titi a cikin daji kai kiran sallah kai iqama. Yanzu kar ka tsaya, babu aminci. Tsara rai shi ake kaddamarwa akan komai, akan neman sunna. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To alhamdulillah jama'a, Allah ya kawo mana babban bako daga ƙasar Mali, Dr. Muhammad Sa'id Silla. Shi ne Shugaban jami'a daga cikin jami'o'i da 'yan uwa suke kakkafawa a ƙasashen Garb, a ƙasashen Afirka ta Kudu, kuma shine babban sakatare na wato ƙungiyar malaman Afirka baki ɗaya. Shine sakataranta wadda headquarter take a Bamako, a babban birnin Mali, kuma shine ke kula da wannan headquarter. Mun yi karatu da shi, ya riga mu fita da shekara ɗaya, ajin su ɗaya da Malam Abdulwahab, sai dai shi kulliyatul Qur'an yayi, mu kuma muka yi kulliyatul hadith, muna makwabta da juna. Yayi takhassusin sa a tafsirin Alqur'ani. Kuma ita wannan ƙungiya wadda ake ce mata Ittihad Ulama of Ifriqiya, wato Union of African Scholars, taro ne na malaman Afirka baki ɗaya. Shugabanta yana ƙasar Comoro Island. Sannan akwai mataimaka shugaba guda huɗu, ina ɗaya daga cikin mataimakan shugaba ɗin. Sannan akwai Dr. Sani, yana shugaban kwamitin shigar da sababbin mambobi cikin wannan, shine shi ke shugabantar wannan kwamiti. Malam Abdulwahab shi ma yana cikin amintattu, kwamitin amintattu. Haka zalika Dr. Ibrahim Jalo shi ma yana shugabantar wata kwamiti daga ciki. Akwai Dr. Abdulrazak Alaro, Professor Abdulrazak Alaro na Jami'ar Maiduguri, shine shugaban Ilorin, Maiduguri na ce? Ilorin, shine shugaban kwamitin fassara da kuma shugaban kwamitin fassara da bincike, kwamitin fassara da bincike. Akwai kuma shugaban amintattu, shine Professor Dr. Muhammad Ahmad Loh na Senegal, shugaban Jami'ar Istiqama. Ya dai tattara malamai daga sassa daban-daban na Afirka gabaki ɗaya, wanda wannan ƙoƙari ne da aka yi. In ba ku manta ba, akwai bayanai da wannan ƙungiya ta yi a kan abubuwa na munasaba daban-daban da suka faru, wanda a cikin hudubobi an sha ishara a gare shi. Muna yi masa maraba, ya zo ya halarci taron ƙara ma juna ilimi na ƙasa da ƙasa wanda aka shirya a cibiyar, wato a cibiyar tabbatar da kyakkyawar al'adar musulunci da kuma tattaunawa tsakanin addinai, wato Center for Islamic Civilization and Interfaith Dialogue a Jami'ar Bayero, wadda yanzu Dr. Sani yake shine shugabanta. Ya karɓa daga hannuna, ni ma na yi shugabanta na shekara 5. Wannan shine wannan taro na biyu da za a yi. To shi Dr. Sa'id an gayyace shi, ya zo daga Mali takanas don ya kaddamar da jawabin buɗe taro insha Allah a wajen wannan taro wanda za a yi gobe da jibi a Jami'ar Bayero. Mun nemi ya halarci wannan majalisi namu domin mu amfana da kalmominsa na nasiha wanda zai yi. Muna alfahari da samun irinsu a cikin duniyar musulmi da kuma musamman a duniyar Afirka, saboda irin ƙoƙarin da suke yi, tare da cewa ba su da goyon bayan hukuma da ta kafa jami'o'i na musulunci, amma su sun kafa nasu jami'o'in masu zaman kansu na musulunci, suna yaya ɗalibai, suna ba su karatu mai zurfi a fannoni daban-daban na ilimin addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya yawaita irinsu, Allah ya ƙarfafa su, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa mu a tamu ƙasar. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fadal doktor.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد، الإخوة والأحبة، بداية أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
من دواعي الفرح والسرور أن أكون مع إخواني في هذا الوقت وفي هذا المكان.
هذا من فضل الله جل وعلا. سبق أني صليت في هذا المسجد بحمد الله في زيارة سابقة لمدينة كانو المسلمة، ويسر الله مرة أخرى أن أحضر إلى كانو وأزور. لله الحمد أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا. في هذه المناسبة السعيدة ليس لدي إلا السلام والتحية مع وجود الشيخ الفاضل زميلنا الدكتور بشير علي وما على موطأ الإمام مالك أو على كتاب الله جل وعلا. فهذا من الفضل الكبير الذي ينبغي أن نشكر الله عليه، لأنه يدخل في تلك الآية: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. لا أريد أن أطيل، ما أدري كيف.
ممكن أترجم.
نعم، نكمل أو ننتهي. نعم، طيب.
To, ‘yan uwa, Sheikh Dr. Sa'id ya buɗe bayaninsa da cewa abin faranta rai ne, abin farin ciki ne kan Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa shi da waɗannan fuskoki na ‘yan uwa a wannan wuri da kuma a wannan lokaci. Da ya taɓa zuwa wannan masallaci, ya taɓa zuwa na kuma ƙwarai da gaske. Ya zo a 'yan shekaru da suka wuce. 2019, kafin corona. To, ga shi Allah ya sake kawo gari wanda ya kira musulunci. To, alhamdulillah, ya ce, jalla wa ala. Majalisi wanda yake ya ce kawai gaisuwa, amma ina ƙoƙari in ce masa dai a ɗan faɗi 'yan kalmomi waɗanda suke za a tafi da su zamanto a matsayin wato goro na wannan haɗuwa mai albarka.
طيب. إذن نحن في نعمة بحمد الله جل وعلا، وهذا مما يستلزم منا الشكر والحمد لله سبحانه وتعالى. فما أشاهده من هذا الجمع الغفير من الرجال والنساء، من الإخوة والأخوات، من أجل حضور درس علمي، هذا من فضل الله جل وعلا. الإنسان الكثير من هموم الدنيا عليه من النعم. هذا محل سرور لكل مسلم غيور على إسلامه. فليس المجال مجال كلام طويل، إنما إبداء للمشاهد. هذا السرور إلى من أرجع إليهم من إخوانكم في مالي وعسى أن تكون تلك الأخبار أيضا من الأسباب لإزالة الكثير مما عند الناس من هموم المشاكل الأمنية وغيرها. فالحمد لله، الناس على خير، على الرغم مما في هذا الزمان من الفتن والابتلاءات. نحن ينبغي أن يكون نصب أعيننا المبادرة إلى فعل الخير، وحضور مثل هذه الجلسات العلمية من فعل الخير. لا تترك الأمر وتبقى تسوفه، بل بادر إليه. وهذا كله اعتمادا على ذلك الوصية النبوية، ولا تلك الوصية النبوية: إذا قامت القيامة لأنه عندئذ ماذا يستفيد من هذا؟ لكن هذه الدعوة إلى فعل الخير. فنحن مهما كانت أوضاعنا ينبغي أن نحرص على أن نفعل الخير، ومنها حضور مثل هذه المجالس، وما نستطيع أن نفعله من الخير في أنفسنا وفي أسرنا وفي مدننا وكذلك في دولنا، بل في العالم أجمع. إذن هذا الذي أنا أريد أوصي نفسي به، أن نحرص على المبادرة إلى الخير، وهذا هو الأمر الإلهي أيضا: فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا. إذن لا أريد أن أطيل الكلام، فأعطي الميكروفون للشيخ، وبعد ذلك أن يترجم، نختم إن شاء الله تعالى. وكما قلت في لقاءات، الحمد لله، هذه الروابط القوية التي تربط بيننا، يعني من هذا الدين القويم، هو فوق كل شيء. وكما ذكرت أني أتمنى يوما ما أن أتمكن من المحاضرة بلغة الحوسة أيضا، لأننا نهتم بهذا كثيرا في اتحاد علماء إفريقيا، فما من بيان أو منشور إلا وتتم ترجمته إلى لغة الحوسة بحكم عراقة هذه اللغة في عالمنا، لدى أمتنا الإفريقية والمسلمة.
Na'am, Dokta ya ce, alhamdulillahi, duba da wannan taro na maza da mata, 'yan uwa maza da mata sun zo domin wato su ji a bayanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne wanda yake faranta rai matuƙa. Kuma wannan aiki zai mantar da shi ma irin wato damuwa da ake ciki da fargaba da takurar zuci da ake ciki a cikin al'umma saboda halin da ake ciki, saboda albarkar halartar irin wannan majalisi. Saboda haka, lallai wasiyar da yake ma kansa kuma yake mana shine a rinka gaggawa zuwa ayyukan alkhairi, wanda daga cikin ayyukan alkhairi da ake gaggawa zuwa gare su halartar irin waɗannan majalisai na ilimi wanda ake karantar da Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wato gaggawa ya zuwa ga alkhairi, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusar da mu haka, yayin da ya ce a hadisi ingantacce cewa idan tashin alkiyama ya zo, idan aka yi hura tashin alkiyama, alhali a hannunka akwai ƙwaya wadda take za ka iya shukawa domin ta fito da tsiro, to ka shuka kafin kai ka tafi da kiyamar. Gashi an yi kiyamar, kaga dai in aka yi kiyama me zai saura? Ko ka shuka bishiyar ba za ta fito ba. Amma dan a nuna maka ka zamanto mai himmatuwa wajen aikin alkhairi da rashin nawa da rashin jinkiri, sai aka ce in dai akwai abu wanda yake za ka shuka na alkhairi, ko da an ce alkiyama ta tashi, Kada ka ce ai shikenan lokaci ya ƙure ba za ka yi ba, ka ce ai lokaci ya ƙure ba za ka yi ba, ballantana kuma ka ringa cewa zan yi, zan yi. Wato ka fuskanci abin da gaggawa ka yi shi. Kuma abin da Alkur'ani ya nuna mana kenan. Allah ta'ala ya ce fastabiqul khairat, ku yi rige-rige, wato ku zamanto na farko wajen aikata aikin alkhairi. Saboda haka lallai wannan ita ce nasiha da yayi, kamar yadda ya ce makanin ba lokacin lecture ba ne, amma yana fata cewar wannan alaƙa wanda aka gina ta tsakanin addini, wanda addininmu ne ya haɗa wannan alaƙa tsakaninmu gabaki ɗaya, wannan alaƙa za ta zamanto mai amfani a gare mu ranar alkiyama. Kuma yana fata cewa a sakamakon wannan alaƙa da aka samu, wata ran shi ma in Allah ya sa ya zo da Hausa zai yi lecture insha Allah. Ya ce kamar yadda yana daga cikin tsarin shi wannan ittihadi na malaman Afirka, daga cikin tsarinsa shine duk wani bayani wanda aka sake shi ga al'umma za a fassara shi zuwa lugar Hausa, zuwa yaren, zuwa harshen Hausa, saboda ganin wato yaduwar wannan harshe da kuma wato daɗaɗɗen tarihinsa a wannan nahiya ta ƙasar Afirka. To wasiya ce dai yayi, kuma yana daɗa ƙara jaddada godiya da nuna farin da wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu a kanta. To sai yanzu kuma ya ce zai yi wato khatama insha Allah.
طيب، لنختم هذا اللقاء الذي أنا أسعد به أكثر منكم بالتأكيد بالتمسك بما نحن فيه، وهو الالتفاف حول علمائنا، علمائنا الذين نعرفهم ونعرف استقامتهم وجهودهم في نشر هذا الدين، وهم بيننا من خلال هذه الدروس. نستمسك بذلك ونتمسك بذلك ونلتزم بذلك، ونجعل أبناءنا الشباب وبناتنا أيضا يسلكون مثل هذا السبيل من أجل وقاية أنفسنا ووقايتهم من فتن هذا الزمان، لا سيما هذه الفتن التي تأتي مع وسائل التواصل الاجتماعي الذي أكثر ما فيه هو يعني الغث وقليل منه هو السمين. في فوائد عندما يأخذ الإنسان دينه من هذه الوسائل، من الفيسبوك وتويتر وإكس وكذلك إنستغرام وتيك توك وما إلى ذلك، وكل جديد يأخذ دينه من هذا، في الأخير يجمع عنده الكثير من الغثاء دون أن يكون فيه أي شيء مما هو ينفعه. فإذا عندما نلتف حول علمائنا من خلال هذه الدروس، مهما كان مناصبنا، سواء كنا طلاب علم أو تجار أو موظفين، ليكون ارتباطنا بعلمائنا الذين نعرفهم ونعرف استقامة تمسكهم، حتى لا نقع ضحية لكل ما يأتي من الفتن والشبهات من خلال هذه الوسائل التي دخلت علينا في كل مكان، حتى في بيوتنا، حتى إلى أسرتنا. فهذا الذي أردت أن أختم به. إذا نستفيد من تلك الوسائل بما يمكن، وما يتعلق بديننا الذي فيه فلاحنا في دنيانا وأخرانا، لا بد أن نلتف حول علمائنا الذين نعرف استقامتهم وجهودهم في نشر هذا الدين. وهذا الذي يجعلني يعني أكثر سرورا وفرحا مما لاحظته في هذه البلاد من الالتفاف، أيوة، حول العلماء. اليوم حضرنا هذا الدرس ورأينا هذا الجمهور الغفير. في المرة السابقة يعني صلينا الجمعة هنا، والجمعة كل مكان المساجد تمتلئ، لكن أن يمتلئ الدرس يعني بهذا الجمهور الكثيف، هذا من فضل الله جل وعلا. يعني علينا أن نحرص على ذلك. وقد حضرت أمس أيضا درسا، أيوة، عند الشيخ محمد ثاني عمر، فقلت هذا محل فرحنا، وعسى أن ننقل هذه التجارب إلى إخوانكم في مجتمعات مسلمة أخرى بإذن الله تعالى. وكل ذلك كما ذكر فضيلة الشيخ، يعني من خلال هذه الزيارة التي يسرها الله للمشاركة في مؤتمر في جامعة بايرو، يعني حول قضية مهمة في مركز الحضارة الإسلامية وحوار الأديان. فنسأل الله جل وعلا بمنه وفضله وكرمه وعفوه أن يثبتنا على الدين، وأن يثبتنا على سنة محمد صلى الله عليه وسلم، وأن يرفعنا بهذا الدين ويرفع هذا الدين بنا، وأن يجعلنا هداة مهتدين بمنه وكرمه. وجزاكم الله خيرا، وأسأل الله أن نثبت على هذا المسار إلى أن يلقانا أو إلى أن نلتقي بالحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في جنات الخلد عند مليك مقتدر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazakumullahu khairan. To, Dokta ya ce shi hakika gaskiya ya fi mu farin ciki da halartar wannan majalisi, ya fi mu jin daɗi da halartar wannan majalisi. Saboda haka zai ƙare maganarsa da nasiha gare mu kan cewa muhimmin al'amari shine wato mu kasance tare da malamai, tare da malamai, malamai wanda muka san istiƙamarsu da kuma ƙoƙarinsu wajen yaɗa addinin musulunci da karantar da shi. Mu kasance rayuwarmu ɗamfara take tare da su, muna tare da su, domin kasancewa tare da su muna halartar majalisan da ake karantar da Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da zama tare da su, wannan shine zai tsare mu daga fitintunu wanda suka yawaita a wannan zamani, musamman ta hanyar wato zaurukan zumunta ta irin su Facebook, su Twitter, su TikTok, su Instagram, ga sunan dai tarkace, wanda abin da ke ciki na watsewa har ya fi abin da ke ciki wanda yake na amfani. Babu shakka akwai abin da ke ciki na amfani idan mutum ya wato ya ƙoƙari ya nemi wato fa'idar sanin addini ta hanyar waɗannan kafofi da ake da su. Ya rinka bibiyar darussa alal misali na malamai, kuma yana bibiyan abubuwa da ake yaɗawa a ciki na fatawoyi. Wannan hakika akwai abu ne wanda yake mai amfani. Amma babban abin da yake zai tsare mu ga baki ɗaya shine kasancewa tare da malamai, malamai waɗanda muka san tsayuwarsu akan gaskiya da kuma ƙoƙarinsu wajen hidimta ma wannan addini. To wannan shine zai tsare mu daga mummunan tasirin waɗannan kafofi waɗanda sun ci mu da yaƙi, sun zo har cikin gidajenmu, kai ba ma cikin gidajenmu ba, har kawukan gadajenmu suna tare da mu. To ba abin da zai tsirar da mu illa riko da addininmu, shine zai ba mu kariya. Kuma ba zai yiwu mu riko da addini ba, dole sai mun kasance tare da malamai. Saboda haka ya gode ma Allah jalla wa'ala da Allah ya sa ya ga irin wannan taro, ya zo abin sanya farin ciki ne. Ya ga wato majalisi na ilimi an yi irin wannan taro. Jiya ma yana majalisin da Dr. Sani ya yi na karatu a markaz ne ko? A markaz Imam Bukhari. A jiya da magarba? A'a. Na du'at. Na ranar Asabar ya halatta ya ga irin taron, abin sanya farin ciki ne, wanda wannan al'amari abu ne wanda yake zai ɗauka ya kai ya zuwa ga sauran wato a ƙasashe da al'ummomi na musulmi, domin a amfana da irin wannan, domin ya zamanto darasi da za a yi koyi da irin wannan taro wanda ake yi, wanda ya gani. Sallar Juma'a babu mamaki ya ga ya halarci sallar Juma'a wancan zuwan anan Alfurqan ya yi sallar Juma'a, a kusan duk masallatai ya gani yadda suke ake taro wajen sallar Juma'a, amma a ce wajen darasi ma ana taro haka, wannan abu ne da ya wajaba mu gode ma Allah akai, kuma mu ƙoƙarin kiyayewa da shi, saboda shine abin da yake zai ba mu kariya da tsari daga fitintunu wanda suke yaɗuwa, kuma shine zai mantar da mu da abubuwa da ake fuskanta a wannan mantika tamu Ta wato rashin aminci da tashe-tashen hankula. Yayin da mutum yake halartar irin waɗannan majalisai, sai su mantar da shi kamar ma ba a yin waɗannan abubuwa, saboda irin albarkar da Allah yake sawa a cikin wannan majalisi. Ya cika da addu'a kan Allah Maɗaukakin Sarki da falalarsa da kyautarsa da yalwarsa da afuwarsa, kan Allah Maɗaukakin Sarki ya wato albarkance mu, ya ba mu tabbata akan wannan addini, mu kasance akan wannan tafarki har Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu da manzon ƙarshe, annabin tsira sallallahu alaihi wasallam, a cikin aljannar ni'ima. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kuma masa addu'a, Allah ya karɓi wannan ziyara tasa, Allah ya sa shi a cikin al'ulama ul'amili wa a'immatul muttaqin. Ƙoƙari da yake yi akan wato haɗa kan malamai da ƙoƙarin yaɗa irin abubuwa da ƙasashe daban-daban suke yi, albarkar ziyarce-ziyarce da yake yi ƙasashe daban-daban da malaman wannan ittihadi suke a kai, Allah ya karɓa, Allah kuma ya sanya shi ya zamanto a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Kamar yadda ya zo lafiya, Allah ya mayar da shi lafiya. Kuma wannan taro da za a yi gobe da jibi, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Kuma bayanin da zai yi, Allah ya sanya shi ya zamanto mai albarka, ya sanya shi ya zamanto karɓaɓɓe a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.